Allah ya kai mu 2027. Allah ya kai mu lokacin da mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zai karɓi shugabancin Najeriya. Allah ya nuna mana lokacin da rai da lafiya. Allah kuma ya tabbatar masa da kujerar nan. Billahi lazi la ilaha illa huwa, duk abin da muka yi a garin nan wani ya fito ya ce zai faɗi wata magana ko a ƙasar nan, billahi lazi sai mun sa yara ƙanana sun zane shi. Ba wani kama ka da za a kai ka wani kurkuku ko wani waye, kawai bulala za a yi ma bidiyo a nuna duniya ka yi wa gwamnati rashin tarbiyya. Saboda irin rashin darajar da kuke a garin nan, irin rashin darajar da kuke a ƙasar nan ya isa abin da kuke. Babu abin da kuka yi na wani kawo ci gaba ko na wani taimakon al'umma, babu shi, ba a yi shi a ƙasar nan ba. Tun da aka kafa gwamnatin APC ake zaluntar mutanen Najeriya. Tun da aka kafa gwamnatin APC. Amma da an yi magana sai a ce ai Kwankwaso kaza, ai yan Kwankwasiya kaza. A hakan, a hakan Allah ya kai mu, Allah ya ara mana dama. Wallahi yadda muka dama, billahi lazi haka za a sha. Kuma fura ce sai kun sha ta da giya, dole a dama ta a haka. Wallahi Allah ya tabbatar mana da alheri, za ku gani. Wallahi, wallahi za ku ci ɗanyen tuwo, billahi lazi la ilaha illa. Ai rashin mutuncin ya iya ha ba da Allah. Me muka yi muku? Me talaka suka yi muku? Me Rabiu Musa Kwankwaso ya muku? Me yan Kwankwasiya suka yi muku? Duk abin da muka yi mu ba daidai muka yi ba, ku kuma ku kuka yi daidai. Ina ka taɓa ji an yi sarki biyu? Ina ruwan gwamnatin tarayya da maganar sarki? Tsakani da Allah ai magana guda ɗaya, ina ruwan gwamnatin tarayya? Allah ya nuna mana, Allah ya ara mana dama. Ba bai da federal government ake amfani da ita ba, za ta zo hannun mu da yadda Allah.